Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza. Karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Las Palmas, tabbas Las Palmas ta shammaci duniya, ta kuma shammaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, inda ta doke ta a wannan karawa da suka yi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi inda abubuwa suka rincaɓe Barcelona, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta fuskanci matsala har ta yi barin maki kuma du a wannan karawa, wanda ya kasance wasa na uku kenan a jere a gasar cin kofin La Liga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana barin maki ƙwarai da gaske. Za mu dubi bayanai daga wannan karawa, kalaman mai horaswa Hansi Flick, kalaman kaftin ɗin ƙungiyar a wannan rana wato Rafinha, inda ya bayyana ɓacin ransa. Duka za mu dubi waɗannan bayanai dangane da karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas ɗin ƙwarai da gaske. A gefe guda, a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ko ta ci gaba daga inda ta tsaya ne bayan hutun wasannin ƙasashe, inda ta casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato West Ham United, ta mata dukan wa na kama ƙwarai da gaske ci 5-2 a filin wasanta a gaban magoya bayanta, wato magoya bayan ƙungiyar ta West Ham United kenan. Za mu dubi wannan karawa da Arsenal ta jibgi ƙungiyar ta West Ham United insha Allah a cikin wannan tattaunawa. Kafin kuma mu dubi jerin wasanni da muke ɗauke da su a daidai wannan gabar, musamman karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Manchester City, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Manchester United da Everton a wannan gasa baki ɗaya. Kazalika a gefe guda, Chelsea ma za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa duka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Real Madrid a gefe guda za ta ɓarje gumi ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi duka waɗannan jerin wasanni insha Allah idan ka kasance tare da ni. Amma kafin sannan, dole mu mika saƙon godiya a ɓangaren 'yan adawa da kuma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Dan ka san yanzu Arsenal ta farfaɗo ƙwarai da gaske. Suna jan zaren su kuma suna ganin gaban su. Ludayinsu ya dawo kan daho, sun kuma gano inda gagarumar matsalar su yake kuma sun shawo kanta, tunda mun sani matsala ce ta raunukan 'yan wasa. Shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Barista Umar, tun daga ƙasar Amurka ya turo sako na musamman, yake a ci gaba da ba da wuta. Sako ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tun da shi ne shugaba. Muna godiya 100% shugaban magoya baya ƙwarai da gaske a wannan mataki Barista, sai dai mu ci Allah ya saka da alheri ƙwarai da gaske. Arsenal kam tabbas ta dawo kan ganiyarta a wannan mataki ko shakka babu. A gefe guda akwai Kabiru Karama na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, shi ma ƙwarai da gaske saƙon sa ya shigo. Kabiru Hamada ko tabbas saƙon ka shigo, Kabiru Hamada ko Kabiru Karama, muna godiya 100% a wannan mataki ko shakka babu. Gashi ma Nuruddin mutanen jihar Taraba wanda ake neman sa ruwa a jallo a yanke masa hukunci, dan bayanin da sarkin yaƙin ƙungiyar ya bani kenan na cewar suna neman sa ido rufe, za kuma su yanke masa hukunci shi da shugaban mu gaba na cutu kenan. Daga zaran an kama shi dai takarda ta zo ofishi na kawai za mu ba da sanarwa, babu wani ɓata lokaci ko minti guda. Duk da shi sakonsa ya fi alaƙa ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, dukan da suka sha a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, musamman wato Abubakar Ahmad na jihar Gombe, ya turo sako bayan Barcelona ta sha kashi ƙwarai da gaske, muna godiya. Saje Fulka shugaban yan adawa, shi saƙon sa ma akwai wani kalar shigowa da take wallahi ga gari zaka ce shine, zaka gane shine kawai kai tsaye. To muna godiya 100% a wannan mataki Saje Fulka mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid. A gefe guda akwai wato mutanen ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, wanda tabbas shi ma ya turo sakonsa a daidai wannan lokaci, wato Adamu kenan, wanda mun samu sakonsa kuma muna godiya 100% ƙwarai da gaske a wannan mataki ko shakka babu idan ka dubi lissafin yadda ke. Sai kuma Alhaji Kabiru na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, shi ma wanda ya turo sako ya ce kwana biyu ba a shan shayi, ya kamata ana shan shayi ana tura bayanai ƙwarai da gaske, a kuma ci gaba da ka bayanai musamman dangane da gasar La Liga bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi ɓarta wato Barcelona ta yi barin maki ƙwarai da gaske. Madrid din ta samu hanyarta na ganin cewa ta koma saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. Tun kafin mu je ko ina bara in sha shayi na ga maka. Kafin ma mu je ko ina kenan, tunda Alhaji Kabir ya ce in sha sai in sha. In tabbatar maka da cewa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za mu faro kenan karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas a daidai wannan lokaci. Babana lissafi yarin caɓe, magana ta gaskiya kenan, lissafi yarin caɓe ƙwarai da gaskiya. Hansi Flick ya fusata a bakin layi, ransa ya lalace shi ma, wanda tsabaragen fusatan da tun a minti na 56 ba raunin da suka samu ya sauya 'yan wasa har mutum biyar a wannan karawa da Barcelona ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas. Ka san me? Sun buga ƙwallo ba.
Ba wai dan buga ƙwallo sun buga, dan sun mamaye ƙwallo kashi 70, sun kai harin zira ƙwallo 24, amma sun rasa wannan abin da ya kamata su samu a ɓangaren zira ƙwallo a raga. Abin da suka rasa kenan. Kuma magana ta gaskiya shine ko Casper Cillessen mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas yayi bala'i. Gaba ya buga Barcelona kai tsaye a wannan kara da suka fafata. Lissafin shine a daidai wannan lokaci ƙungiyar da take fafutukar neman lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ta san akwai Real Madrid a bayanta. Ga Atletico Madrid ta farfado tana tafiya ita ma akan matakin da ya dace, wanda ita ma yanzu haka tana ma gaban Real Madrid din a teburin gasar La Liga bayan duka na musamman da ta yi wa Rayo Vallecano a wasan da suka fafata har da cibiyar da nema. In baka manta ba, a gasar cin kofin zakaru Atletico Madrid shi da suka ci. Ga wannan kara sun zo sun zira ƙwallaye biyar. Nace kai, ƙungiyar Diego Simeone ne kuwa a wannan mataki? To dai ƙalubale ne ga Barcelona a daidai wannan gaba, duk da cewa sun buga wasa iri ɗaya ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid 15-5, amma akwai ƙungiyar da ke da wasanni 13 a ƙasan wato aljihunta a daidai wannan lokaci, kuma a ɗayan aljihun tana da kwantan wasanni guda biyu. Shine abin da ya sa Barcelona ya kamata ta damu. Ƙungiyar da take fafutukar neman lashe gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ba za ta yi ɓarin maki a wasanni uku a jere gaba ki ɗaya ba, ba a taɓa yadda. Aƙalla ko ba komai zama da cewar ƙungiyar ta yi nasara ɗaya bayan da za a cikin wasanni tara ka ɗauki maki ɗaya tak. Wannan babban matsala ne ƙwarai da gaske wa kowace ƙungiya ne take fafutukar neman lashe gasar cin kofin League ɗinta na cikin gida. Bayani na gaskiya shine muna iya cewar an gano Barcelona, saboda kamar yadda ne bayanin abin da Sadiq Umar ya faɗa na cewar suna lissafi da wannan tawagar 'yan wasan Barcelona ba lamba taran su suke bari a satar gida, kuma 'yan wasan sauran su yi yunkurin amfani da wannan dama. A wannan karawa lamba taran shi da kansa Fabio Silva shine zura ƙwallo ta ƙarshe, kuma ƙwallon an bugo ta ne daga sama da wannan highline ɗin kamar da nake faɗa a turanci. Sun fita sun je tare abokan karawa ɗaya ɓangaren, a nan ne aka samu aka ɗauki Barcelona aka kuma zira mata ƙwallo. Ƙwarai ku da gaske haka abin ya kasance a wannan wasa ma ko shakka babu. Kana iya ɗora wannan saboda la'akari da cewar Pau Cubarsi da ɗan wasa Inigo Martinez ba wani gudun kirki suke da shi ba. Shi yasa har gobe nake mamakin yanda aka Kylian Mbappe ya shiga satar gida har sau 8 a wannan wasa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Abin sauƙi ke da shi, gudun ka kawai za ka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace ka kuma lissafa abin da kyau, sai ka ga a ƙarshe ka ci riba. Gajiya wasu suke cewa, ban yadda da wannan ba ko na minti guda. Wannan shine wasa na 15, ba a murza wasanni 20 a wannan kakar ba. In ma an murza to wannan shine wasa na 20 din. An buga 15 a gasar La Liga ƙwarai da gaske, sun kuma buga wasanni 5 a gasar cin kofin zakaru shikenan. Wasa 20 kawai har 'yan wasan sun gaji, yayi wuri da yawa. Yayi wuri da yawa. Sun sani kuma tun kafin fara wannan kakar za a buga wasanni ne bila adadin. Za a buga wasanni da dama 60 70 ake magana. An buga 20 kun gaji kuma sai yayi ne. Kai suna buƙatar Lamine Yamal ya dawo kan gani ne sani kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Mutane suna ta maganar Lamine Yamal ya dawo, shi ma bai yi komai ba, mintuna nawa ya buga gabaki ɗaya. Wannan shine wasansa na farko bayan kwanaki nawa. Ya kwana biyu a fagen jinya, dole ne a ƙyale shi tukuna a ganin ya ƙara murmurewa, ya zama da cewar ya ɗan yi laushi kaɗan kafin ya da kan ganiyansa. Ɗan wasan yana tallafa wannan ƙungiya daidaito, zira ƙwallaye a raga, kai har-haren zira ƙwallo, haɗa damammaki wa abokan karawansa, da shi karan kansa ma haɗa daman wa kansa ƙwarai da gaske a irin waɗannan wasanni da yake murza Barcelona. Mutum ɗaya da zaka iya gani ka ce tabbas ya yi yunƙurin yin wani abu a wannan karawa shine Rafinha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ya yi yunƙuri ƙwarai da gaske, ya duba ya ga shin ta ya zai haɗa abubuwa su faru, ya zira ƙwallo ɗaya da kansa, ya kai harin zira wata a ƙarshen wannan wasa a bugun tazara wanda mai tsaron raga ya tura wannan ƙwallon Casper Cillessen na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas ɗin a wannan mataki ko shakka babu. Shi yasa dole ne wannan rashin nasara ya wa Rafinha takaici ƙwarai da gaske, saboda shi kaɗai ne zaka iya gani ka ce ya yi yunƙurin aikata wani abu a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan wasa, amma sai dai mai tsaron ragar ƙungiyar ta wato Las Palmas Casper Cillessen ya yi ƙoƙari na ganin cewar ƙwarai da gaske ya hana Rafinha zira ƙwallaye kamar yadda yake so a cikin wannan karawa. Robert Lewandowski kamar yayi tafiya a wannan wasa, yana abu kamar jikinsa yana ciwo ko ya gaji ne ko kuma bikin da aka yi ne bai manta ba, har yanzu yana cikin matakin bikin ko na makamancin haka, shine ban san me ba. Amma dai gaskiya yunkurin Hansi Flick ma da ya gabaci ɗaya a dodo lokacin da ya waɗannan sauye-sauye duka ta inda zai inganta yanayin da ƙungiyarsa take kai ƙwallo gaba ne, tana yunkurin zira wannan ƙwallo a raga, amma duk ba a samu ba.
Abubuwan sai a hankali gaskiya, abubuwan sai a hankali. Barcelona an zo matakin da ake buƙatar sakamako ne, amma ita kuma ta fara kwafsawa. Tunda na ga Nura Wailari har ya shiga matakin nuna ɓacin ransa, yana maganin a sallami mai horar son ya tafi. Shi ko shugaban ga baya ba na ma tun kafin a je ko ina ransa ya lalace, shi ma ce babu yanda za a yi ƙungiyar ta dinga tafiya akan irin wannan mataki, kayan takaici ne ƙwarai da gaske. Tun a hutun rabin lokaci da na shiga sansanin su, ina ganin su Dalha, Alhaji Aliyu Sale duk sun shigo, ana ta fafutuka, ana ta bayanai bayanai ƙwarai da gaske dangane da Las Palmas a wannan mataki. Amma Las Palmas ta shammaci Barcelona, ta shammaci duniya gabaki ɗaya, wanda wannan shine nasara na farko da ƙungiyar ta akan Barcelona cikin shekaru 38, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Abubuwan ba su tafi yadda Barcelona take buƙata ba ko na minti guda a wannan wasa, abubuwa sun rincaɓe mata ƙwarai da gaske. Kuma babban matsalan yanzu, abin da yake bani mamaki shine wai magana ne ta zira kwallaye. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad ba su zira ƙwallo ba. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo bi kacal suka zira. Kaga ƙwallaye biyu kenan a wasanni biyu. Gashi kuma a wannan wasa sun zira ƙwallo ɗaya ne tak. Kaga ƙwallo uku kenan a wasanni biyu da Barcelona ta murza, wanda ya kasance abin mamaki, ba irin ƙungiyar da muka sani ba a farkon kakar wasa ta bana, wacce a wannan mataki ƙwallaye take zira babu dare babu rana, kuma ƙwallaye take yunkurin zirawa a koda yaushe. Ko da ta ci ƙwallo 10 ne, za ta yi yunkurin ƙara 11, 12, saboda abin da suke yunkurin yi kenan, suna yunwan zira ƙwallaye. Amma yanzu an rasa wannan yunwa a cikin tawagar ƙungiyar. Za mu dubi kalaman mai horaswa Hansi Flick, amma kafin sana, Rafinha ɗan wasan Barcelona, wanda shine ɗan wasan da kamar na faɗa, in ka kalle shi zaka ga cewa yana yunkurin haɗa wasu abubuwa a wannan karawa, ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwarai da gaske ba ta ƙoƙari ko na minti guda. Ya ce sun rage matakin da suke a baya, irin rawar da suke taka ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa a wannan mataki akwai abubuwa da dama da ƙungiyar ta Barcelona take yin su ba daidai ba, don haka dole ne su shawo kan waɗannan ƙalubale da matsalolinsu a ranar Talata mai zuwa. Ya bayyana cewa yana cikin takaici a halin yanzu, yana cikin ɓacin rai a halin yanzu, kuma bai ma damu da ƙwallon da ya zira ba, saboda babban damuwarsa shine ƙungiyarsa ta samu sakamako da kuma ɗauki wannan maki uku a wannan karawa. Akwai matsala a cikin sansanin Barcelona ƙwarai da gaske idan har suna son lashe wannan gasa na cin kofin La Liga. Wannan shine lokacin da ya kamata su jaddada mana, saboda watan Disamba nan ne wasanni suke ɗaukan ɗumi, ake kuma buga su da dama, duk da ba kamar gasar ajin Premier ba, daga zarar lokacin bikin Kirsimeti ya zo ana tafiya hutu, sai bayan sabuwar shekara a dawo. Amma dai akwai wasanni masu ɗumi, ƙungiyar ta Barcelona kuma ta sani ƙwarai da gaske. Shi yasa a nasa ɓangaren, mai horar da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Hansi Flick ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci bata taka rawa kamar yadda suka saba taka ba a wannan wasa ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa ƙungiyar ta yi yunkurin samo sakamako, amma ko kaɗan ƙungiyarsa bata samu abin da take buƙata ba, saboda wannan rana ba nasu ba ne. Ya bayyana cewa dai ƙungiyar ta Barcelona a wannan mataki bata yi amfani da damammakin da suka samu ba, wanda fa ƙwarai da gaske ƙungiya ne wanda a daidai wannan lokaci tana fuskantar ƙalubale. Da aka yi wa Hansi Flick tambaya, shin menene dalilin da yasa ƙungiyarsa ta yi barin maki a wasanni uku a jere? Hansi Flick ya bayyana cewa idan suka mamaye wasanni suna haɗa damammaki ta hanyar da ya dace, amma ba sa yin abin da ya kamata da waɗannan wato mamaye ƙwallon da suke da kuma damammakin da suke haɗawa, inda ya bayyana cewa a baya suna yin duka waɗannan abubuwa cikin sauƙi kuma suna zara ƙwallo, wanda a halin yanzu ba haka abin yake ba ko na minti guda, kamar yadda mai horoson ya bayyana. Ya bayyana cewa a daidai matakin da ya dace ya kamata a ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta samu nasara a wannan wasa kai tsaye, inda ya bayyana cewa lokacin da ya iso ƙwarai da gaskiya tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona aikinta babu uzuri ko na minti guda. Dole ne ya bayyana cewar su amince da matakin da Barcelona take, kuma a wannan mataki su ci gaba da yunkuri na ganin sun inganta tawagar ko shakka babu. Ya bayyana cewar watan Nuwamba ya kare, to fa tabbas dole ne su kalli watan Disamba ta hanyar da ya dace da kuma ƙwarin gwiwar cewa za su iya aikata abubuwa masu kyau a cikin shekara ta 2024, watan Disamba watan ƙarshe kenan a cewar mai horaswa. Bangaren maganar raunukan 'yan wasa, tunda ka san wasu 'yan wasa musamman ma Dani Olmo ya rasa wannan wasa, Lamine Yamal kuma dawowansa kenan ƙwarai da gaske. Dangane da Lamine Yamal, Hansi Flick ya bayyana cewa a wannan mataki yana sa ran dan wasan dawowarsa zai kasance dawowa a lokacin da suke buƙata, kuma yana tunanin cewa zai kasance a shirye domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Mallorca tsakiyar mako wasan da za su fafata. Hasali ma ya bayyana cewa dan wasan suna shirin amfani da shi tun daga farkon wannan wasa ne, kamar yadda mai horoson ya bayyana a daidai wannan lokaci. Dangane da maganar Dani Olmo, ya bayyana cewa yana sa ran Dani Olmo zai kasance a shirye domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca shi ma, inda ya bayyana cewa su dan samu wani dan takaitaccen rauni ne kafin a fara wannan wasa, yasa suka yanke hukuncin ajiye shi, saboda akwai wasanni da dama da ke tafi a gaban ƙungiyar ta Barcelona wanda za su buƙaci wannan dan wasa. Malam, matsala ce ta zira ƙwallo, in har za su da kan matakin zira ƙwallayen nan, Magana ya riga da ya ƙare, ana wa ganin kenan a daidai wannan lokaci. Bara mu je shagon Bala Special Suya mu karɓi wannan saƙo, alabashi idan mu dawo sai sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya tare da sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, tawagar mai horo Mikel Arteta, wanda fa tabbas yanzu kan sun farfado sun da kan gane su, sun manta da faduwar guzuma da suke ƙoƙarin yi a tsakiyar kakan wasa, sun kuma nuna cewar hankalinsu yanzu ya karkata ne akan matakin takarar gani a cikin jerin wasannin da suke murzawa. Bayan hutun wasannin ƙasashe, Arsenal da zai ta murza wasanni nawa? Wasanni guda uku. Ta zira ƙwallaye 13, biyar a ragar Sporting, biyar a ragar West Ham, ƙwallaye uku a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Me ya faru ne? Tawagar 'yan wasan sun da kan ganiyansu, masu rauni sun murmure, kuma masu muhimmanci irin su Martin Odegaard da Bukayo Saka sun yi lafiya a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Arsenal ta ɗinke tazara a halin yanzu, ta yanke tazara, ta mai da shi tazaran maki 6 tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kuma ta ma koma mataki na biyu a wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Lissafi ya fara hawa sai wa Mikel Arteta. Yasa wasu daga cikin magoya ba sun fara dawo da imanin su na cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tana da babban dama na ganin ta ɗauki wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tunda dama a kodayaushe abin da ake jaddadawa shine Arsenal, Manchester City kafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. City dai da alama yanzu ta yi na gaba ya koma baya, ta koma bayan duka waɗannan jerin ƙungiyoyi. Arsenal ta karɓi wannan mataki na biyu a teburin Premier, kuma ga wasa mai nauyi a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City a ranar Lahadi mai zuwa. Mikel Arteta dole ne ya jinjina wa jerin 'yan wasan su guda biyu, Bukayo Saka da ɗan wasa Martin Odegaard ƙwarai da gaske, saboda waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu su ne suka kasance 'yan wasan da suke saman aikin da ƙungiyar ta Arsenal take a halin yanzu ƙwarai da gaske. Wai ku dakata, Sakan nan kan me yasa duk hayaniyan da ake ba a maganin sa a lashe irin kyaututtuka su Ballon d'Or, kyaututtuka irin su menene sunan abin FIFA Best ɗin nan da aka kawo gwarzon ɗan wasan hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA, ba a masa wannan hayaniya. Gasar ajin Premier ma za ka ga an karkare ta, dan wasan ya gama duk bala'in da zai ba zai karɓi wani kyauta na musamman a cikin waɗannan kyaututtukan da ake raba ba. Za ka iya cewa baki ne, kana iya cewa kuma ba shi da mutane waɗanda suke kusa da shi da suke ɗaga darajarsa a gaban a idan mutane. Dan ka san kowane fitaccen ɗan ƙwallo yana da wannan, yana da wanda suke fitowa kafafen sada zumunta, za su zauna su yi rubutu su faɗi kaza akan kaza saboda ya zama da cewar mutane sun gane irin rawar da kake taka an kuma amince. To Saka ba shi da irin wannan, saboda yanzu haka a wannan kakar a wasa 10 nawa da ya buga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ne wannan bala'in gaba ki ɗaya. Kai Saka ƙwallayen da ya zira.
Da kuma tallafi da ya bayar aka zira ƙwallo a wasanni 12, yana da guda 15. Kuma a wannan kara da suka yi da West Ham United, Malam Saka ƙwallaye guda biyu ba da tallafi da kuma zira ƙwallo ɗaya da kansa, tare da samo bugun da kai sai mai tsaron gida na uku da ƙungiyar wato bika da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta samu. Na gaya maka wannan yaron da a ce yana da mutane ko kuma fari ne, da yanzu maganan Ballon d'Or ake. Ka ƙwallon da yake buga ne, amma ba shi kaɗai ba ne, tawagar 'yan wasan Arsenal ɗin ne gabaki ɗayansu, kowa da kowa mai ne. Alhaji Mustapha da ƙasar Ghana ya zo yana tuhuma na cewar na cire tawagar 'yan wasa na da suka yi fice a shekara ta 2024, ban saka Bukayo Saka ba. Nace manta ne da shi. Maganar gaskiya kenan. 'Yan wasa ne da yawa wanda in baka bi a hankali ba za ka yi rawan ido, kuma abin da nake nan. Kowa ina so ya kasance a cikin togar Sakan ma ban ma mai da hankali a kansa ba. Sai da na ga manya yayin maganan Ademola Lookman ma na duba lissafin nace Lookman yana nan ban ma saka shi ba, amma nace da sauƙi tunda na saka William Troost Ekong. Magana ta gaskiya kenan. Wasu daga cikin magoya baya na Arsenal, musamman sarkin yaƙin ƙungiyar, ya ce shi dama shi yasa ya ji daɗin gugarmayar da Arsenal ta yi a farkon kaka, yanzu ne lissafin da yake hawa akan matakin da ya dace kamar da ya bayyana. Kuma haka lissafin yake. Gabriel ya ci gaba da dasa ƙwallaye da ka a raga. Martin Odegaard ya ci gaba da zira ƙwallaye yana kuma haɗa damammaki wa abokan karawa. Saka shi ma ya ci gaba da irin wannan bala'i a cikin tawagar Arsenal ƙwarai da gaske, ko shakka babu. Tsakiyar fili ma Jorginho ana farawa da su, amma duk babu sauƙi wa abokan karawa, saboda ba tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba ta zo da wasa ba ko na minti guda a wannan mataki ƙwarai da gaske. Abin da ya gamsar da Mikel Arteta a wannan karawa shine yanayin da ƙungiyarsa take zira ƙwallaye ta ɓangarori daban-daban, ba wai ɓangare guda ɗaya ba. 'Yan wasan gaba suna zira ƙwallaye, 'yan wasan baya suna zira ƙwallaye, 'yan wasan tsakiya suna zira ƙwallaye, kowa yana ci, kuma ana zira ƙwallo a cikin wasa, ana zira a bugun kusurwa, ana zira a bugun tazara. Cikakkiyar ƙungiya kenan, abin da kowane mai horoswa idan ya gani zai ji daɗi kenan. Na gaya maka akwai dalilin da yasa nake zuga wannan ƙungiyar ta Arsenal, zaka ɗauka kamar ina hayaniya da akan su, amma sun iya ne. Billahi ladi sun iya. Yawwa, kana iya cewar ba su da wannan abin da ake buƙata a cikin kansu na mai da hankali su taka rawa a lokacin da ya dace da su lashe gasar ajin Premier, wannan kuma ba a sayan sa. Gina shi ake, kuma yanzu suna ƙoƙarin gina wannan abin. Mu je zuwa a hankali a hankali ne, amma mutanen nan suna ball. Kowa ya kalle su ya san cewar ƙwarai da gaske suna taka muhimmiyar rawa a cikin jerin wasannin da suke murza, musamman wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ko shakka babu idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci, Mikel Arteta ya yaba rawar da ɗan wasa Bukayo Saka taka, inda ya bayyana cewa tabbas shi ɗan wasa ne na musamman, amma ba shi kaɗai jinjina ba, har da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin baki ɗaya, inda ya bayyana cewa ƙungiyar tana zira ƙwallaye daban-daban, kuma ya bayyana cewa ko shakka babu wannan yana ɗaya daga cikin abin da abokan karawa za su yi ta nazari akai na cewa ba a faɗi sa a mataki guda ɗaya a hana Arsenal ɗin zira ƙwallaye a ragan abokan kara ba. Shi yasa tun kafin a ji ko ina muka rubuta wannan karawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan takarda a matsayin maki 3 rijis a cikin asusun ta, ko shakka babu. Kuma sun faɗa yanzu sun shiga kai tsaye, shi yasa shugaban magoya baya ce to tabbas dole sako shigo kai tsaye, kuma muna godiya 100% a wannan mataki ko shakka babu. Arsenal sai dai Alasan barka, kuma hankalinta dole ne zai karkata akan karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a filin wasan Anfield, wanda wannan wasa zai gudana a ranar Lahadi. Mikel Arteta ya gama aikinsa, tawagar 'yan wasan Arsenal sun gama aikinsu, kowa ya riga ya gama nasa a daidai wannan lokaci, sai dai kuma wanda ya allansa wanke, kamar da na gaya wa wato Alkasim na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool na ce masa ko shakka babu wanda ya allansa ya wanke, wanda ya iya kuma ya nuna iyawansa ko shakka babu. Kafin mu shiga jerin wasannin da za a fafata, dan daga kalaman mai horo Mikel Arteta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za mu shiga ɓangaren waɗannan jerin wasanni. Bara mu je shagon citysub.ng a daidai wannan gabar mu karɓi wannan sako, wanda tabbas wannan shago ya kama maka sauƙi maganar sayan data, kalli wasanni, bibiyar shafin kurra, duka an kama sauƙi ko shakka babu. Ka ji saƙon su, akwai wato link ɗin shiga wannan shafi nasu a cikin description na wannan bidiyo, cikin kwanciyar hankali kuma cikin sauƙi za ka faɗa ka kuma samu biyan buƙata insha Allahu. Me kake jira har yanzu baka dangana shafin citysub.ng ko ka sauke manhajarsa a wayarka ta hannu ka kuma samu sauƙi wajen sayan data ba? Tabbas an barka a baya idan dai baka sauke wannan manhaja ko ka dangana shafin su na www.citysub.ng ka kuma karɓi bayanai dangane da maganar sayan data masu rahusa da kuma kwanciyar hankali ba. Za ka samu data masu nagarta wanda za su taimaka maka wajen bibiyan bayanai dangane da ƙungiyarka ko kallon wasa a shafuka daban-daban, ko ka samu damar da za ka ci gaba da bibiyan faifan bidiyo a shafin kurra cikin kwanciyar hankali da ma sauran sassa daban-daban a faɗin duniya. Saboda a wannan shafi nasu idan ka dangana ko ka sauke manhajarsa a wayarka ta hannu, ka dangana shafin Play Store kawai cikin kwanciyar hankali ka sauke wannan manhaja, buƙatar ka za ta biya insha Allah. Zaka ga akwai datan MTN na naira 135 wanda har ya kai MB 500, akwai na naira 230 wanda ya kai wato gig 1, akwai na naira 1350 wanda ya kai gig 5 ƙwarai da gaske. Zaka ga akwai datan Airtel na wato naira 145 wanda ya kai gig 500, akwai na naira 280 wanda ya kai gig 1 ƙwarai da gaske. Akwai kuma na wato naira 2650 wanda ya kai gig 10. Zaka ga akwai Glo na naira 140 wanda ya kai MB 500, akwai na naira 270 wanda ya kai gig 1 ƙwarai da gaske. Akwai na Nine Mobile wanda zaka ga akwai wato na naira 78 wanda ya kai MB 500, akwai kuma gig 1 wanda ya kai naira 147. Kana da damar da zaka iya sauke manhajar su ko ka dangana shafin su na intanet a www.citysub.ng kamar da nake faɗa. Akwai sabon tsari da aka kawo idan ka sauke wannan manhaja ko kuma kana so ka yi rijista a wato shafin nasu, wanda fa tabbas kamar yadda babban bankin Najeriya CBN ya bayyana, idan har za ka yi amfani da irin waɗannan abubuwa dole ka mallaki wato lambar account na dindindin, wanda hakan zai taimaka maka wajen ganin cewar ka samu yin abin da kake so cikin kwanciyar hankali a wannan shafi. Idan zarar ka shiga wannan shafi za ka samu wannan dama na ka sauke wannan wato account number kamar yadda suke faɗa a turance, wanda za ka yi amfani da KYC ɗin kamar yadda babban bankin Najeriya ya izini. In dai ka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, ka saka BVN ɗinka ko kuma number ka na NIN, hakan zai taimaka wajen ganin cewar ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Idan baka so ka saka NIN ɗinka ko kuma BVN, akwai wani lamba da za a iya tura maka da za ka iya amfani da shi sau ɗaya a wannan shafi saboda buƙatar ka ta biya. Za ka sauke manhajar wannan shafi ko ka dangana shafin su ta intanet, ka biya kuɗin wato wuta na gidanka ko kuma ka biya kuɗin kallon ƙwallo a talabijin ɗin gidanka, duk wani abu da ya shafi irin waɗannan abubuwa, kuɗin wuta duka za ka iya biya a wannan shafi cikin kwanciyar hankali. Za ka iya sayan katin waya, za kuma ka iya lalubar data masu kauri kamar yadda na faɗa domin ganin cewa buƙatar ka ta biya cikin kwanciyar hankali. Tabbas ka dangana shafin su na www.sub wato citysub.ng ko kuma ka sauke manhajar su a wayarka ta hannu a shafin Play Store na Android ko kuma App Store na iOS, wanda tabbas buƙatar ka za ta biya, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Ko ka lalube su akan 07031289726. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shafin citysub.ng a daidai wannan lokaci, wanda kamar na faɗa kana da damar da za ka iya dangana wannan shafi nasu ko ka sauke manhajarsu a shafin Play Store na Android ko App Store na iOS, ka sauke bayanai, ka sauke data, ka kuma kalli wasanni da jerin ƙungiyoyin ka za su murza, ko kai ɗan adawa ne ma. Za ka iya sauke ka kalli wasa da ƙungiyoyi za su fafata ƙwarai da gaske. Farawa daga karawan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool daga Manchester City da misalin ƙarfe 5 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chad. Mun kwaso bayanai a cikin sansanin Arsenal. Muna ƙoƙarin karkare su ƙwarai da gaske kafin mu tsunduma cikin wannan wasa. Saboda dama kamar da ne alƙawari wa magoya bayan Manchester City, za mu dubi kalaman mai horaswa Pep Guardiola bayan dogon tattaunawa da yi da manema labarai a daidai lokacin da ƙungiyarsa ta shiga shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ƙwarai da gaske a wannan mataki. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan Arsenal, shi da ya riga iya allansa kuma ya wanke ta. Ya bar su Alkasim da aiki ƙwarai da gaske a wannan mataki, da shi da su Abba da kuma Ja'far na ƙungiyar ta Liverpool ko shakka babu a daidai wannan lokaci, da su Jamil B Adam duk aka bari da aiki a wannan mataki ƙwarai da gaske. Amma Mikel Arteta da aka masa tambaya dangane da ƙungiyar ta Liverpool da kike kan ganiyanta, mai horaswan ya bayyana cewa ƙwarai da gaske dole ne kowace ƙungiya sai ta yi tafiya na akalla watanni 10 kafin ta samu nasarar girgiza wannan kofi, inda ya bayyana cewa hakan yana da wahala ƙwarai da gaske ƙungiya ta kasance a irin wannan mataki har na tsawon watanni 10. Ya bayyana cewa a wani mataki komai zai iya tafiya bar wannan ƙungiyar, kuma ya bayyana cewa ƙwarai da gaske dole ne sai kowace ƙungiya ta tafi akan irin wannan mataki, kuma wata rana dole ne abubuwa za su rincaɓe. Ya bayyana cewa abin yana iya faruwa a kodayaushe, don haka dole su shirya na ganin cewar sun jira wannan abu ya faru kuma su yi amfani da damar su idan ka fahimci bayanin da yake a wannan mataki. To farawa daga karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da Manchester City, wanda mun sani ƙwarai da gaske magoya bayan Arsenal hankalinsu yana kan wannan wasa kamar yadda kasan su za su fafata wannan wasa. Su ji kan shehu ƙwarai da gaske, na san suna nan sun zuba ido, duka ina Isa mai faci na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne. Yana nan kuwa Mubarak Bana dai ya fita sha'anin yanzu na ga koma lamarin Barcelona. Eh, ƙwarai da gaske shi ya fara kira na a waya. Na je ƙwallo ina fitowa da na ga shi kira na waya ce inna lillahi, daga gani an samu damuwa. Idan ga wani ce Barcelona ma na san an samu damuwa tun kafin aji ko ina. Amma dai a wannan mataki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City akwai bayanai ƙwarai da gaske. Dan Pep Guardiola a ganawansa da manema labarai ya bayyana cewa Babu wani maganar ɓata lokaci, haka za su ci gaba da tafiya, za su je su je su je su je, kuma dole za su faɗi kamar da suka faɗi a halin yanzu. Kuma ya bayyana cewa a wannan mataki abu guda ɗaya za su yi kawai shine su ci gaba da tafiya domin ganin cewa sun inganta wannan lamari. Amma ba wannan ba, Pep Guardiola ya bayyana cewa a wannan mataki abin da suke hari shine suna so su isa watan Maris ko watan Afrilu akan mataki mai kyau ne, shine abin da suke hari. Amma yanzu ana watan Nuwamba, watan Disamba. Ya bayyana cewa yanzu ba komai ba ne zai faru, kuma karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ko menene ya faru sakamakon wannan wasa baya nufin komai. Ya bayyana cewa dole wannan wasa zai ɗumi wa ƙungiyarsa kuma zai yi wahala, musamman ma idan ba samu sakamako ba. Amma ya bayyana cewa akwai wasanni da yawa da ke tafi, akwai kuma wasanni da dama da za a buga wanda ba a isa a yanke hukuncin cewa an kammala kakan wasa ba. Pep Guardiola a wannan lokaci da ya gana da manema labarai, ƙungiyarsa tana mataki na biyu ne a teburin Premier, inda ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci suna mataki na biyu ne a teburin Premier kuma suna fuskantar ƙalubale ƙwarai da gaske. Amma yana ji a jikinsa ƙungiyarsa ta buga wasanni ta hanyar da ya dace a kwanakin baya bayan nan, amma bai isa su samu nasarori a wasanni ba, inda ya bayyana cewa za su dawo ƙwarai da gaske. Yana sane da haka, amma bai san yaushe ne ƙungiyar za ta dawo kan ganiyanta ba, shine maganar gaskiya. Guardiola ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci wasa ɗaya tak ba zai canja abin da ƙungiyarsa take ji ba, ba zai kuma canja abin da suka mai da hankali a kai ba, inda ya bayyana cewa tambaya da zai guda ɗaya shine a sansanin ƙungiyarsa ba wai sakamako ba, yana buƙatar 'yan wasa ne su dawo, shine abin da yake so a daidai wannan lokaci. Tawagar 'yan wasan su kammala kamar da suka yi a farkon kakan wasa, suka yi fafutuka domin ganin cewa sun ci gaba da wannan fafutuka kamar da mai horo son ya bayyana. Pep Guardiola mai horar da 'yan wasan Manchester City ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske a wannan mataki yana son zama a cikin Manchester City, yana son kasancewa a cikin ƙungiyar, amma kuma abin da ya fi mai da hankali akai a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar shine dawo da ƙungiyar kan ganiyanta, saboda ya san suna cikin ƙalubale, kuma dole ne idan irin waɗannan abubuwa suka faru wasu masu horo za alakanta su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, kuma zai iya barin ƙungiyar shi ma idan ya dama. Amma ya bayyana cewa ƙwarai da gaske a wannan mataki yana son amfani da wannan dama da yake da shi a hannunsa, baya so ya gudu ko na minti guda, yana so ya kasance a cikin Manchester City, yana so ya sake gina tawagar ƙungiyar ta Manchester City ta bangarori daban-daban daga yanzu a ƙarshen kakan wasa da kuma sauran kakanni masu zuwa, ya gani shin zai iya ci gaba da zama a cikin wannan ƙungiya ko kuwa. Shi ya tambayi wannan ƙalubale a bashi kuma an bashi, inda ya bayyana cewa dole ne ku yi amfani da wannan dama da ya samu ƙwarai da gaske, saboda ya ji a jikinsa cewa tabbas ƙalubale zai zo a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City. Ya bayyana cewa ya san me yake so yi, ya bayyana cewa ya san abin da yake ƙoƙarin yi, don haka yana buƙatar a bashi lokaci ne, don haka ya san me zai kuma ya san inda zai samu mafita a ƙungiyar ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa dole ne ƙungiyar su ta kan matakin samun nasarori a jere a jere, inda ya tabbatar da cewa ba su da wannan a halin yanzu kamar yadda muka gani. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ya tabbatar da cewa a wannan mataki duk duniya wace ƙungiya ce ta kasance akan ganiyanta na shekaru 10, ya ce a gaya masa. Shi da kansa ya ce babu. Kwarai ku da gaskiya ce ko a gasar cin kofin ƙwallon kwando ko a ƙasan ƙwallon teburi na wato tennis ko long tennis kamar da su Roger Federer suke buga, ya ce duk wani gasa ko a ƙwallon wato lambu ne, golf a turanci, ya ce shekara 10 ƙungiya ta shafe shekara 10 tana kan ganiyarta, babu wannan ƙungiya ko na minti guda, ya ce ba za a taɓa samu ba, kamar da mai horo sun ya bayyana a daidai wannan lokaci. To dai ka ji bayanin mai horoswa ƙwarai ku da gaske, amma duk bayanin nan ba zai dame mu ba idan musamman bai samu nasara a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba, wanda ya tabbatar da cewa a wannan lokaci da ya kana da manema labarai tunda a ranar Juma'a ne, ya ce sai sun yi atisaye kafin ya san cikakkiyar tawagarsa da za su tunkari wannan wasa ƙwarai da gaske. Guardiola ya tabbatar da cewa yana cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ne a daidai wannan gabar na ganin ya ci gaba da yunkuri na ganin cewa ya farfado da abubuwa. Kwarai da gaske ya ce jerin masu horoswa idan suka saka kungiyarsu a cikin irin wannan mataki dole ne su tsinci kansu a mataki mawuyaci. Amma shi da kansa ya tambaya me yasa Pep baya cikin wannan mawuyacin hali, baya fuskantar ƙalubale, me yasa ba a kore shi ba? Ya bayyana cewa saboda abin da ya cikin shekaru 8 da suka gabata ne a cikin sassanin ƙungiyar. Ya fara koma Erik ten Hag, ina ga maka. Ya fara koma Erik ten Hag ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa a wannan mataki lokaci da zai ƙara tabbatar wa duniya ko shi wane ne kuma menene abin da yake ɗauke da shi a daidai wannan lokaci, inda ya bayyana cewa ba shi da uzuri da zai bayar ko kuma ya fito ya ta kuka dangane da ɗan wasa Rodri ba shi da shi, ko kuma ɗan wasansa na baya da ba sa nan a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City. Ya bayyana cewa mafita ya kamata ya nemo shine abin da ya sake cikin wannan sansani na Manchester City. Na bayyana cewa sun buga akalla wasanni na makonni 3 ba tare da 'yan wasan baya ba ƙwarai da gaske. 'Yan wasan bayansa guda huɗu ba sa nan da kuma 'yan wasan tsakiya guda biyu duka babu su, Kovacic kenan da ɗan wasa Rodri da ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan lokaci. To yanzu dai bayanai sun nuna cewa Pep Guardiola a cikin sansanin City abin da ya mai da hankali akan guda ɗaya kawai shine ya yi imanin cewar shine mutumin da ya dace ya ci gaba da aiki a wannan ƙungiya. Kuma ana ganin yana da ƙwarin gwiwa cewa ko da ƙungiyarsa ta sha kashi a karawa da Liverpool ta shiga tazarar maki 11, ya bayyana cewar fafutukar neman lashe kofin Premier bai ƙare ba ko na minti guda. Har a lokacin da ya dangana birnin Abu Dhabi ta ƙasar Dubai, lokacin da ya gana da Khalid El Mubarak da kuma Sheikh Mansur, an bayyana cewa Pep ya bar wannan ƙasa da ƙwarin gwiwa tare da zammar cewa lashe gasar cin kofin zakaru na biyu a tarihin Manchester City shine abin da zai mai da hankali akai, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. To har a gasar cin kofin zakarun ma duka suke sha. Shine kawai bayanin a daidai wannan gabar. To mu kalli karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci, wanda mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya bayyana cewa magana ce ta ƙarya wai karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City zai zo wannan ƙungiyar da sauƙi, inda ya bayyana cewa Pep Guardiola yana iya fitowa da wasu dabarun wasa a wannan karawa wanda zai ba duniya mamaki ya kuma shammaci duniya ko shakka babu. Yawa ya bayyana haka, yake ƙwarai da gaske wannan karawa zai zuba ɗumi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wanda ya sani bai horoswa Pep Guardiola jan wuya ne ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda ya faɗa, Pep jan wuya ne da ya kai matakin da dukkan mun sani. Yawa abin da zai iya shine cikin kankanin lokaci zai iya shawo kan waɗannan matsaloli a kwanaki kaɗan, ƙungiyarsa kuma ta da kan ganiyarta ƙwarai ko da gaske. Amma fa na gaya maka wannan shi babban dama ne wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool na ta kashe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, magana ta gaskiya, musamman idan suka yi amfani da irin salon wasa da ya kamata. Ƙwarai kuwa. Kuma mai horaswa Pep Guardiola ya sani cewar Liverpool din za ta fito da wannan fata na ganin cewar ta yi amfani da irin salon da Tottenham ta yi amfani da shi a kwanakin baya bayan nan. Amma fa wannan wasa zai kasance karawar da shi ma mai horaswa Arne Slot salon da zai fito tare da shi zai tabbatar mana da cewa shin ƙungiyarsa za ta iya tafiya akan tsammanin da muke mata na za ta iya lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ko a'a. Wannan salo da zai fito da shi zai ba da bayani ƙwarai da gaske da kuma rawar da 'yan wasansa za su taka na shin za su iya fafutukar neman lashe wannan kofi har zuwa ƙarshen kakan wasa ko a'a. Dan magana ta gaskiya shine wannan shine karo na farko tun shekara ta 2017 da City za ta shiga cikin wasa a matsayin ƙungiyar da ake tsammanin za ta yi barin maki a wannan kara kuma za a doke ta. Tun shekara ta 2017. Ana maganan wasanni 287 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma a ɓangare guda Liverpool tana kan ganiyanta kamar yadda na gaya maka. Tana kan ganiyanta ƙwarai da gaske na cewar wasa 19 da suka murza ƙarƙashin mai horaswa Arne Slot sun lashe 17 daga cikinsu. Amma kuma kamar yadda na faɗa, wannan salo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ta yi amfani da shi a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City zai iya tasiri wa ƙungiyar ta Liverpool. Tana da 'yan wasan guje-guje ne dama, kana da Salah, kana da Cody Gakpo, kana da ɗan wasa Darwin Núñez, kana da Luis Diaz, tsoron me zaka ji? Alexis McAllister da Curtis Jones za su baka kafafu a tsakiyar fili. Amma muna manta rawar da ƙungiyar ta Liverpool ta taka a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wanda wannan ma yana iya yin tasiri a daidai wannan lokaci. Ka san gajiya ne. Ɗan ƙwallon nan kuma mutane ne ba mashina ba, don haka dole za su gaji. Ba wai ɗura musu bakin mai ake ba, ba fetur suke sha ba balle ka ce mai yayi tsada a Najeriya. A'a, ba wannan ba ne. Mutane ne su irin ka, amma kuma sun san babban wasa ne gaban magoya bayan su ne, dole su dage su yi abin da ya dace. Kaga wannan counter attack din kamar da suke faɗa turanci, a ɗauki ƙwallo a fita a guje a tafi aje a dawo. Na ga maka idan har Liverpool ta yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, Salah zai kar waɗannan mutanen kafin ma a je ko ina, zai kashe su a wuce wajen ƙwarai da gaske. Dan Liverpool kamar da ka sani ba ƙaramin aikin ta ba ne su lub a gida, su dinga ɗaukan ƙwallo a guje kamar yadda Tottenham ɗin nan suka suna kai harin zira ƙwallo kuma suna zira su a ragan ƙungiyar ta Manchester City. Kalubale ga Pep Guardiola, za mu jira mu gani shin ƙungiyarsa za ta iya shawo kan wannan ƙalubale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool ɗin za ta kama ta koko a dan Pep ya sani. Kuma matsalar shine shi baya son abin ne ko na minti guda a ɗauki wannan ƙwallo a yi ta guje-guje shi. To kuma ni da nake zaune a nan da ƴar ƙaramar wayata da ɗan ƙaramin laptop ina da su Buhari Lawan suka bani, to ba na gane haka sai shi ne ba zai gane ba. Magana ta gaskiya ne, zai sani shi da yake da katon talabijin da yake kallon abubuwa, yana da masu sharhi da suke masa sharhi akan wasanni suna kamar bayani. Dole ne ya ga waɗannan abubuwan, kuma Pep ya san akwai tashin hankali a wannan kara ƙwarai da gaske.
Mu bar su a su da damuwarsu da Allah. Karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ƙarfe 2:30 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi shine inda hankalinmu zai karkata. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ƙwarai da gaske tana fuskantar ƙalubale ita ma a wannan mataki, dan gwagwarmaya take na yau daban, na gobe daban, na kuma jibi da zai zo daban. Tunda a wasannin su 17 da suka gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tun karawansu da Crystal Palace, wanda ɗan wasa Ismaila Sarr ya zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ta wato Aston Villa, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa a wannan karawa ƙwarai da gaske ta samu nasarar zira ƙwallaye biyu, inda a wannan lokuta wasanni 17 ɗin da suka fafata an zira musu ƙwallaye 31 a wannan lokaci gabaki ɗaya, inda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ne tare da West Ham United kaɗai aka zira musu ƙwallaye fiye da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Su ma matsalar su iri ɗaya ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City Aston Villa na ina ga maka. In dai kana da maguda wanda za su iya ɗaukar ƙwallo su yi gudu a kai ƙwallo a ɗakin abokan karawa a je a zira ta a raga, magana ya riga da ya ƙare. In dai kauce tsakiyar filin su to babu wanda zai iya tare ka. Yawa, duk da Morgan Rogers jan wuya ne, Ahmadu Onana jan wuya ne, amma a radon Allah duk sun gaji su ma yanzu. Gasar cin kofin zakaru wasa ne an ga musu, ba sun fara kamar za su iya ba, suna ta hauragiya ana ta zuga su ye ye ye. Aha, riga ta jike yanzu ai kafa yayi tsami a cikin sansanin Aston Villa. Yaro ya zo matakin zakaru ya ce zai taka rawa kamar da zakaru suke murza. Sun gane cewar ƙwarai da gaske babba babba ne kuma yaro yaro ne a wannan mataki. Idan har Chelsea za ta iya amfani da wannan dama ƙwarai da gaske, mai horaswa Enzo Maresca ƙungiyar suna da babban dama a wannan karawa na ganin cewa ta yi abin da ya dace. 'Yan wasan su irin su Cole Palmer, Nicolas Jackson, wanda a daidai wannan lokaci a wasannin su guda 20 da suka gabata a gasar ajin Premier, mutumin nan ƙwallo da ya zira da tallafi da ya bayar aka zira ƙwallo guda 17 ke da shi. Za su iya kar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa idan da suka dage. Kuma kai la'akari da cewa ƙungiyar ta Aston Villa ta baza leda a tsakiyar mako a gasar cin kofin zakaru. Chelsea da yawa daga cikin 'yan wasan da ba su buga leda a gasar cin kofin Conference ba, suna gida suna kwance ba ma abin da ya dame su kawai. Yawa, su Cole Palmer nan ba su buga komai ba, suna kwance a gida da su Nicolas Jackson, su Jadon Sancho aka bari ba suka je suka ba su Christopher Nkunku, su ne suka je suka buga wannan karan da suka a gasar cin kofin Conference, suka doke ƙungiyar da ta fito da ƙasar Jamus ɗin nan, suka kuma kwashi maki uku a wannan karawa. To yanzu gasar ajin Premier ake magana, kuma kamar da mai horo sun ya bayyana, ba sa fafutukar neman lashe gasar ajin Premier, amma suna nan suna fafutuka na ganin sun tsinci kansu a cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko a ƙarshen kakar wasa ta bana ƙwarai da gaske a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sai sun dage, amma suna mataki mai kyau yanzu haka. Ko yanzu a karkare kakan wasa su bai dame su ba, ba sa na 10. Amma kuma idan har suna son kasancewa a cikin jerin kungiyoyi na farko, dole su ci gaba da tafi akan irin wannan mataki a ƙarshen kakar wasa ta bana. Enzo Maresca ya san da haka, tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea musamman fitattun 'yan wasanta irin su Cole Palmer sun san haka, saboda abin da suka fito da yunkurin yi kenan a wannan kakar ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan lokaci na cewar su yi fafutukar samun tikitin komawa gasar cin kofin zakaru shine abin da suke hari. Kuma na ga maka ba kowace ƙungiya ba ne a nahiyar Turai yanzu haka take da wannan kwanciyar hankali tare da nutsuwan buga wani tawaga daban a wata gasa su kuma buga wata tawaga daban a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Suna da tawagar da suke buga a gasar cin kofin Conference, suna da tawagar da suke buga ta a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Amma kada ya kuskure saka Bernard Badiashile da Axel Disasi a ɓangaren tsaron baya su biyu, ya mixa su dai ya yawa ya hada ya dan cakuɗa ya gauraya tare da Levi Colwill ko Wesley Fofana. Hakan ya fi gaskiya. In shawara ce, shawara ce, ka ji ko kar ka ji dai magana ce ta gaskiya ƙwarai da gaske. Idan kuma kai wasa da wannan shawaran dai gaskiya akwai damuwa ko shakka babu a cikin sassanin Chelsea. Abubakar Umar yan kanki da a saka su bi gaskiya wanda a haɗa ka kai da wani ku buga wannan ɓangaren. Shine ko maganar da zan gama a daidai wannan gabar a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Kamar yadda faɗa, matsalar su ɗaya da City ne su ma. Kana wuce tsakiyar filin su shikenan. Yan wasan su na baya ba iya tare ka za su yi ba. Kuma musamman idan aka fita da su ɗaya daga ga ƙwallo ga irin aka yi ga ɓarawo ga mai kayan nan, wallahi duk wahala ake ba su. Suwa ne yan wasan su na baya? Su Tyrone Mings ne. Mings ma kwanan nan ya riga ya dawo. Wannan ɗan ƙasar Sifaniya Bahagon nan mana wanda Manchester United suka ta neman su kafin Unai Emery ya zo ya ɗauke shi. Sunansa kwanta mun yake gaskiya. Shi ma yana nan suna da ɗan ƙoƙarin su, gashi suna da mai tsaron raga, amma na gaya ma Chelsea ne yan wasan su na gaban nan yanzu. Gashi Pedro Neto kamar da mai horo son ya bayyana tare da mai sunansa ɗan ƙasar Faransa nan namba biyu Malo Gusto za su da a wannan karatu. Kaga an samu ci gaba a cikin sansanin Chelsea idan har mai horo son yi amfani da waɗannan 'yan wasa ta hanyar da ya dace kuma suka bashi sakamako tare da biyan sa na amfani da su su taka rawar gani a wannan kara ƙwarai da gaske.
Za mu zuba ido kan lamarin mu da zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea wannan kara da za su yi da Aston Villa. Kai mu ajiye Chelsea a daidai wannan lokaci, ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United za ta barje gome ne da Everton a filin wasa na Old Trafford. 2:30 ne dai za a buga wannan wasa shi ba. Ruben Amorim, na ga maka, ƙungiyarsa a daidai wannan lokaci ya sani akwai jan aiki a gabansa, amma in ga dubi kansa za ka ga kamar furfuransa ma ba sun karu. Furfuran da yake kansa ba a kamar sun karu ai. Saboda ya gane cewa tabbas aikin da yake gabansa jan aiki ne ƙwarai da gaske. Akwai aiki fa a cikin United din, ya ga maka. Ruben Amorim kuma ya gane haka ƙwarai da gaske. Yanzu ya kalli ƙungiyarsa a tawagan wato wasanni da suka fafata, karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich, karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bodo Glimt a gasar cin kofin wato Europa kenan. Na ga maka mun je ƙwallo, mutane suna tambaya na wai ya wasan Manchester United ne kam, yaya ne abin yake? Nace musu a'a, da sauran aiki. Bari dai mu gani yanda mai horaswa Ruben Amorim zai da wannan tawaga. Dan gaskiya ya gaji tawagar da tsakiyar fili sai a hankali, damammakin da suke haɗawa sai a hankali, da kuma yanayin kwarin da suke da shi na buga wasa ta hanyar da ya dace duk sai a hankali. Amma kuma Andre Onana har yanzu yana nan yana aiki tukuru. Kuma babban damuwar shine Onana yana ganin kwallaye da yawa da yake ta turewa, yake ta turewa. Karawa da Ipswich idan baka manta ba shi ce su. Karawa da Bodo Glimt din akwai wata ƙwallo da ya ture malam. Zaka ce kai anya wannan shine Onanan da muke ziga kuwa, ko mu ce shine wanda muke zagi ko a farkon kakan wasan da ta gabata? Duk da kafin ƙarshen kakan wasan da ta gabata ya farfado, kuma tun daga lokacin har zuwa yanzu inganci kawai ke nuna tare da ci gaba a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amma shugaban mu gaba ya sani Rasmus Højlund shi ma yana ƙoƙari na yunkurin sa na shiga cikin togar mai horaswa Ruben Amorim na farko a daidai wannan lokaci. Ko dai ya sha ƙwaya ne Amorim, kamar yadda yake faɗa zai sauya tawaga. Zai sauya tawaga, zai yi kaza, zai jirkita tawaga, zai ba da dama wasu su buga wasanni. Ya san cewa dan wasan da ya zira ƙwallo ba a ji shi a wasan gaba. Musamman ƙungiyar irin United yanzu wanda ake buƙatar sakamako ruwa a jallo, dan suna son su farfado daga wannan wato peji na biyu da suke a teburin Premier, su farfado su kuma dawo peji na farko tare da shiga cikin jerin kungiyoyi takwas zuwa wato shida na farko a cikin teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To idan za su yi haka dole ne aji irin 'yan wasa Rasmus Højlund da kuma Andre Onana a cikin togar da Mazraoui. Mazraoui yana bala'in ƙoƙari a cikin togar United yanzu ƙwarai da gaske tun ranar da aka siyo shi. Tun ranar da aka siyo shi akwai wanda shi ma muna musu da shi a gidanmu, nace masa kai Mazrawin nan da kuke zagi Aradu yana ƙoƙari. Yace min ba haka ba, amma yanzu shi da kansa ya same ni ya ce min Aradu magana na gaskiya ne, ya yarda Mazraoui jan wuya ne. Nace masa to mu je zuwa. Kwarai ku da gaske baka ma ga komai ba a daidai wannan lokaci. Mai horaswa Ruben Amorim ya ga togarsa an kai mata harin zira ƙwallo guda 10 a wasanni guda biyu da suka fafata. Amma Everton ƙungiya ne wanda a daidai wannan lokaci, wanda a wannan mataki ƙwarai da gaske ƙwallo ɗaya kacal take da shi a cikin wasannin ta guda huɗu da suka gabata a wato gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda hakan ya nuna maka cewa Everton damanta idan aka yi la'akari da wannan kaɗan ne a wato wannan fafutuka da za su yi da ƙungiyar ta Manchester United. United tana haɗa damammaki, damammakin wani lokaci ba masu nagarta ba ne, amma dai tana haɗawa tunda tana da Bruno, ai ka san ba isa haɗa a hana haɗa ta damammaki ba. Amma abin da za mu fi zuba ido akai a wannan kara mu gani shine wai ta yaya ne za a yi mai horaswa Ruben Amorim din ƙungiyar sa muga ci gaban da ta ƙara samu bayan atisaye da suka ƙara yi wato inda za su fafata wasa karo na uku. Ko shakka babu akwai ci gaba daga karawa da Ipswich Town zuwa karawa da Bodo Glimt. To muna so mu ga sun dora daga inda suka tsaya ne ko a'a. Ka san abin a hankali a hankali ne, wani lokaci daga wasa zuwa wasa. Kuma zan so in ga ba da dama wa Kobbie Mainoo. Tsakiyar filin nan za a rage baraka ƙwarai da gaske. Ya haɗa shi da Mason Mount da Bruno Fernandes. Ya gani ƙwarai ku da gaske, dan Mount nan kamar yadda na ga maka shi dan wasa ne wanda a duniya ma an tabbatar da cewa mutanen da suka iya buga wannan salon uku a baya huɗu a tsakiya da uku a gaban ba su da yawa. Amma Mount shi a dama an haife shi ne a ƙwallo saboda ya zo ya buga irin wannan salon. Irin ta dama tun farko ke buga. Kuma Ten Hag ma abin da ya so shi kenan a cikin Togo United, duk da ba irin salon sa ba kenan, dan da yanzu Ten Hag ta buga wanda ya kware akan harkan ya zo. Kuma in ka lura karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bodo Glimt, dan wasa Mason Mount ya ba da wannan abu. Zan so in ga ci gaba shi ma a wannan wasa. Dan wasan duk da zagin da magoya bayan Manchester United suke masa, gaskiya ina so in ga ya ci gaba a cikin ƙungiyar ya kuma samu gurbi na musamman. In dai har suka haɗu shi da Bruno a tawaga, na gaya maka akwai tashin hankali. Kuma daɗi da shi shine yana da ƙwarin da zai iya buga maka mintuna 70 zuwa 80 yana wannan guje-guje da tsalle-tsallen duka baya gajiya. Shi yasa ake ganin cewa ya dace da wannan salon fa, na gaya maka. Amma bari mu gani in ya saka Joshua Zirkzee a wannan wasa dai sai da in ce muku Gambo Umar ayi haƙuri a manta da wannan wasa. Shikenan, haƙuri kawai za ku yi. Su manya ba a yi haƙuri a manta da wannan wasa. Ka je matanka da dafa maka shayi da daddare, dama gobe Litinin ne. Yawwa, in ka sha shayi kawai ka bacci. Kar ka ce mata mata nemo maka rigar Manchester ka saka, a baka da wannan matsala.
Kawai kai bacci, in Litinin te ka ɗauki kayanka kawai ka tafi ofis. Shikenan, za mu gaisa a wancan ɗayan wajen da muke tattauna. In ganka a ofis zan ci maka sanne da aiki. Shikenan, haka za mu yi da kai cikin kwanciyar hankali mako. Amma dai Amorim yana ƙoƙarin farfaɗo da Manchester United a wannan mataki da karsashin ta ƙwarai da gaske. Shugaban magoya bayan Manchester United, sai dai mu ce za mu zuba ido mu gani kai da ministan ka na cikin gida me za ku yi a wannan wasa ƙwarai da gaske, Muhammad Mu'azzam ba a daidai wannan gabar. Kai mu jefar da Manchester United, akwai rikici a birnin Madrid. Mu dangana birnin Madrid, ƙarfe 4 da kwata wato Real Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Real Madrid za ta yi yunƙurin farfadowa ne daga wannan ƙalubalen da ta tunkara a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, inda za ta tunkari Getafe a filin wasan ta na Santiago Bernabeu a gaban magoya baya. Kada dai su Sani Finisher zo su dinga ba makuri. Kai Sani Finisher ma fa ya turo sako saboda an doke Barcelona. Inna lillahi. A radun Allah na shafa. Sani Finisher, muna godiya da gudunmawar ka ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Ka san ni sai a hankali, yana mun uzuri. Eh, sai ana mun uzuri. Aikin mutane da yawa ba sauƙi na ga maka. A radun Allah babu sauƙi ko na minti guda. Amma dai Sani Finisher, kada ku zo kuna ba da haƙuri da kai da su dan gata, ku zo kuna ta kiran waya kuna a ba wannan haƙuri, a ba wancan haƙuri, ayi kaza, ayi kaza, a kwantar, a kwantar, a kwantar. Yawa, ku doke Getafe shine kawai abin da zan ga muku. Kwarai ku da gaske, dan wasannin Real Madrid guda biyar da suka gabata, Madrid an doke ta uku daga cikin waɗannan biyar ɗin. Barcelona, AC Milan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su ma da suka buga da su kafin karawansu da Barcelona ne ba. Duka dai a jere na ga maka aka doke su duka a waɗannan wasanni da suka fafata. Kwarai ku da gaske, kuma an doke su a Santiago Bernabeu, dan AC Milan ma sun doke su a wannan filin wasa. Sosai ma kuwa, amma kuma sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Osasuna da Leganes a wasannin su guda biyu da suka gabata a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda ƙwallo bakwai suka ci ma tare da rashin zira ƙwallo ƙungiyar ta Real Madrid. Yanzu haka tazarar maki 2 ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, tunda tana maki 30 ne, Atletico tana 32. Tazarar maki 4 tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kuma Real Madrid tana da kwanton wasa biyu a hannunta yanzu haka, farawa da karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To yanzu za su yi yunkurin ganin cewa sun ci gaba da jan zarensu a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ne. Karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe shine farko, inda za su murza wasanni uku a gasar cin kofin La Liga a jere, Athletic wato Club da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona, kafin su buga wasa mai nauyi a gasar cin kofin zakaru da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta a birnin Bergamo a ranar 10 ga watan Disambar 2024. Akwai rikici. Akwai rikici. Makon gaba ne karawa da Atalanta birnin Bergamo ta ƙasar Italiya ƙwarai da gaske. To, ka san duk kalubalen da Madrid take fuskanta duk gasar cin kofin La Liga a wannan kakar, babu wanda kai ta taka rawar gani a gida. Maki 18 suka ɗauka a gida a wasannin su bakwai na farko. Abin ya bani mamaki. Wallahi na ji mamaki da na kalli wannan bayanin. Nace kai to fa. Getafe ita kuma gwagwarmayar ta ya kare ne ga baki ɗaya a wajen gida. Duk wasannin da murza a wajen gida anan take fuskantar ƙalubale. Dan nasarori biyu kacal take da shi a cikin wasanni shida da ta fafata a wajen gidanta ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ta wato Getafe a daidai wannan gabar ta lashe wasanni guda shida ne tak a cikin wasannin ta 38 da suka gabata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, inda rabansu da su doke Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu tun watan Fabrairun 2008, inda hakan ke tabbatar da cewa akwai jan aiki a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Getafe a wannan karawa idan har za ta samu wani abu. Ƙungiyar dai a daidai wannan lokaci tun shekara ta 2012 Getafe ta doke Real Madrid ne sau ɗaya tak a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Nasarori guda biyu, canjaras guda bakwai, rashin nasara guda biyar a wasanni 14 shine abin da Getafe za ta ɗauko da kuma shiga filin wasa na wato Santiago Bernabeu da makinta 13, wanda hakan ya barta a mataki na 15 a gasar cin kofin La Liga, tazarar maki 3 tsakaninta da wato ɓangaren ja faɗawa gasa mai daraja ta biyu kenan a wato wannan teburi na gasar cin kofin La Liga a daidai wannan lokaci. Kuma zira ƙwallo ya kasance ɗaya daga cikin matsalolin ƙungiyar, don ƙwallaye 10 kacal suke da shi a cikin waɗannan wasanni 14, wanda shine wato tarihi mafi muni a wannan gasa. Amma fa sai dai ƙwallaye 11 kacal aka zira mata, wanda duk gasar cin kofin La Liga wannan shine ɓangaren baya na biyu wajen ƙwarewa a tare gida ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Mu ajiye wannan bayani mu makale a cikin sansanin Real Madrid, mu dubi ɓangaren Real Madrid kawai a daidai wannan lokaci. Rahotanni sun tabbatar da cewa Majiyoyi da ke kusa da ƙungiyar ta Real Madrid sun tabbatar da cewa ƙungiyar har yanzu tana kan mataki mai kyau ne tare da ƙwarin gwiwa akan Carlo Ancelotti da kuma 'yan wasansa na cewar za su yi aikin, kuma akwai ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske. Babban ƙalubalensa a halin yanzu da suka mai da hankali akai shine Kylian Mbappe da kan kaniyansa a cikin sassanin Real Madrid, kuma an bayyana cewa 'yan wasan ƙungiyar tare da mahukunta suna ci gaba da tura kalaman ƙwarin gwiwa wa Kylian Mbappe domin ya dakan ganiyarsa ƙwarai da gaske. Ancelotti an bayyana cewa ya riga ya samu maslaha wa jerin 'yan wasa wanda suka yi gwagwarmaya ma fiye da irin wanda Kylian Mbappe yake a halin yanzu a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Bayanai sun tabbatar da cewa tun kafin ma Madrid ta sai Mbappe ta saka aka kama ta rahoto na musamman a kansa, wanda a wannan rahoton sun riga sun fahimci cewa dan wasa zai fuskanci irin wannan kalubalen. Kwallaye da zira da kuma tallafi da bayar aka zara ƙwallo shine babban dalilin da ya sa Madrid tun farko ta zuba wato kuɗaɗen albashi ta biya wannan dan wasa ya zo cikin wannan ƙungiya, kuma shine abin da yanzu suka mai da hankali akai dan wasan ya fara yi a cikin filin wasa. An bayyana cewa a sansanin atisaye Kylian Mbappe yana gamsar da dan wasa na Real Madrid, amma kuma matsalan shine ya gagara nuna irin wannan a cikin filin wasa. Rigan ne take mai nauyi. Rigan ne take mai nauyi, shi yasa a koda yaushe a kullum in na tuna abin da Bellingham ya wa Real Madrid a lokacin da ya zo ƙungiyar, sai in ce wallahi ma sun rina shi. Allah sai na rantsi ma in ce wallahi sun rina yaron nan. Kakan da ta gabata waraka wake ɗaukan ku, amma za ku zo ku rufe ido ku ce Vinicius a ba Ballon d'Or. To shikenan, ai yanzu kowa ya sako, to ai magana ya riga da ya kare. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya bayyana cewa matsalan Kylian Mbappe matsalar Real Madrid ne gabaki ɗaya. Kuma ya bayyana cewa inda ƙungiyar ta mai da hankali aka halin yanzu shine fito da iyakar iyawan wannan dan wasa kamar da mai hoson ya bayyana. Ya bayyana cewa matsalan ƙungiyar a halin yanzu shine ta dawo kan ganiyanta da kuma fara taka rawar gani kamar da mai horo sun yi bayyana, bayan matsala ne na dan wasa guda ɗaya ba ne shi kaɗai kawai. Ya ce matsala ne na tawaga, kuma dole ne kowa ya jajirce wajen ganin cewa ya yi aikinsa kamar da bayanai suka tabbatar. Carlo Ancelotti ya bayyana cewa ƙwarai da gaske a wannan mataki dan wasan suna yunkuri da ganin cewa sun taimaka masa ya dawo kan ganiyarsa domin ya fara zira kwallaye, ko in ce ci gaba da zira kwallaye a cikin sansanin Real Madrid, wanda ya bayyana cewa yana ƙara fahimtar tawagar ƙungiyar ta Real Madrid ne duk da ya zira kwallaye 8 kuma yana tallafa a zira ƙwallo ƙwarai da gaske, don haka zai yi abin da ya fi haka. Ya bayyana cewa Kylian Mbappe yana da abin da ake buƙata dan wasa mai taka rawa fiye da wannan, wanda jerin 'yan wasa kamar da ya bayyana suna barin bugun da kai sai mai tsaron gida, kuma dole ne su ci gaba da goyon bayan wannan dan wasa tare da tallafa masa, inda ya bayyana cewa matsalan ƙungiyar ta fi ƙarfin Kylian Mbappe shi kadai. Mai horaswa Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa a wannan mataki dan wasa Kylian Mbappe za su ci gaba da aiki a kansa, inda ya bayyana cewa dole ne tawagar Real Madrid din gabaki ɗaya su amince da cewa suna cikin ƙalubale a halin yanzu. Yawa ya ce abubuwa masu kyau za su zo amma ba su fara zuwa ba tukuna, don haka dole ne su dage kuma 'yan wasansu da suke raunuka su dawo kafin ƙungiyar ta kan ganiyarta. Ancelotti ya tabbatar da cewa idan suka yi nazari suka gane cewa dan wasa Endrick ya kamata ya fara wannan wasa, za a saka shi tun daga farko. Ancelotti ya bayyana cewa da aka tambaye shi kan maganar cefano 'yan wasa a watan Janairu, ya ce wannan duk bata lokaci ne yanzu, suna da lokacin da za su yi tunani akan wannan, amma yanzu abin da suka fi mai da hankali akai shine yadda za su da kan ganiyarsu, kuma dan wasa David Alaba yana ƙoƙari na ganin cewa ya da kan ganiyarsa a daidai wannan gabar. Ancelotti ya jinjina wa Vinicius Junior, ya bayyana cewa shi da kansa Vini ya fahimci cewa shi dan wasa ne mai hadari idan har ya koma buga wasa ta ɓangaren wannan tsakiya lamba ta da kenan ya fi taka rawar gani kamar yadda Carlo Ancelotti ya bayyana. Duka fa dan a ba Kylian Mbappe abin da yake buƙata ne. Ya koma ɓangaren nasa ya buga mu gani. Mun dai gani a karawa da Liverpool, karawa da Leganes ya zira ƙwallo ƙwarai, ga wannan wasan da za su murza da Getafe a gasar cin kofin La Liga. Ya taka rawa shine abin da muke buƙata. Vini Junior an bayyana cewa yana da ƙwarin gwiwa cewa shine zai lashe gwarzon dan wasan hukumar ƙwallon kafa ta duniya wato FIFA Best, kamar yadda bayanai suka tabbatar, inda aka bayyana cewa Real Madrid a daidai wannan lokaci suna da ƙwarin gwiwar cewa dan wasan shine zai lashe wannan kyauta, musamman bayan ƙalubalen da ya fuskanta a kyautar Ballon d'Or, tunda sun tabbatar da cewa jerin wato kaftin ɗin ƙungiyoyi da kuma 'yan jaridu na musamman, 'yan jaridu na musamman su ne za su jefa ƙuri'a dangane da wannan kyauta ƙwarai da gaske. Kuma manta akwai mu magoya baya sosai ma kuwa, mu za mu ɓata muku lissafin kuma ku tsaya ku gani. Yawa, saboda in dai har maganin gaskiya za a yi, kyautar hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai ko in ce kyautar hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ya fi mai da hankali ne kan wasannin ƙasashe. To yanzu dan Allah a tambaye ka, in kai ne Buhari Lawan ma ƙwarai ku da gaske, ko kai ne Ibrahim Dawakin Dakatan, aka tambaye ka mai Vinicius Junior ya Brazil, Allah baka sani ba. Saboda ma a tarihin zanen Brazil gabaki ɗaya bai fi ƙwallo 4 sha ba ne ko 5. To sai mu jefa masa ƙuri'a akan kyautar da za a bayar da ita akan matakin takarar gani wa ƙungiyoyin ƙasashe a Copa America me yi habawa.
Allah ya sauke. Kai, a daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.